Alaikum masu kallon mu. Barkamu da sake saduwa. A yau za mu yi magana ne akan yadda za ka ƙirƙiri sticker na WhatsApp domin turawa a kaman groups ko kuma a messages haka. A bidiyon da ya gabata mun yi magana akan yadda za ka yi backup ɗin messages ɗinka na WhatsApp zuwa PDF format. Don haka za ku iya duba description domin ganin link ɗin. Yawwa. Yanzu bari mu nuna muku application ɗin da za mu yi amfani da shi wajen creating ɗin sticker na WhatsApp. Yanzu farko za mu je Google Play Store. Bari in nemo Google Play Store ɗin. Yawwa, sai in buɗe data na. Yawwa, sunan application ɗin da za mu yi amfani da shi shine Sticker Maker. Kana rubuta Sticker Maker ya loading, zai buɗo ma. To, na farko shine wannan. Yawwa, sai ka installing ɗinsa. To, ni tunda na yi installing ɗinsa, yanzu bari in buɗe shi. Sai in danna open. Yawwa, kana buɗe shi ga abin da zai fara kawo maka nan. Sai ka danna create a new sticker ɗin. Shi kaɗai ne madannin da yake jiki. Sai ka ba wa sticker ɗinka suna. Yawwa, bari in danna create. I'm sorry, sunan ya kaɗan. Yawwa, to na riga na yi creating ɗin packet ɗin. Yanzu abin da zan yi, sai in buɗe shi. To, wayannan akwatunan abin da suke nufi shine su ne iya adadin kamar hotunan da zaka iya sawa a kamar packet ɗaya ko album guda na sticker da zaka buɗe. Yanzu abin da zaka yi na farko shine zaka fara sa icon ɗin kafin ka sa hotunan. Sai in danna three icon, sai in tafi gallery na kan wayana, in granting ɗin access. Na tafiya sai in select ɗin hotunan da nake so in yi amfani da su. Yanzu bari in select ɗin wannan hoton. Sai in yanke iya inda nake so. Yanzu bari in yanke nan wajen. Yawwa, yanzu zan yi adding ɗin kamar text haka, amma wannan tun da icon ɗin ne, bari mu saving ɗinsa a haka. Yawwa, to yanzu za mu fara lissafa hotunan da muke so mu yi amfani da su. Na farko sai ka danna akwatin nan na farko. To, ana buƙatar minimum hotuna guda huɗu ne wajen creating ɗin WhatsApp sticker album. Yawwa. Yawwa, bari in yanke nan wajen. Sai in adding ɗin text, sunan da nake so. Yawwa, yanzu sai in danna wannan good ɗin na can sama, sai in ja hoton inda nake so. Zan ma iya jawo shi ƙasa, sai in yi saving ɗinsa. To, hoton ya hau, sai in ƙara wani hoton kuma. Yawwa, banda wannan free hand ɗin wanda zai baka damar ka yanke hoto ta kowane angle, za ka iya amfani da cut square. Wannan na biyu, cut square, shi kuma ga yanda yake nan. Idan ka sa hannunka sai ka ja zuwa inda kake so ka fitar, sai ka sake. Kana sakewa sai ka saving. Yawwa, to bari mu ƙara hoto na ɗaya na ƙarshe kenan. Yau yanzu bari in sa wannan hoton. Shi kuma bari in amfani da free hand wajen cutting ɗinsa. Shi ma sai in saving ɗinsa. To, yanzu tunda na sa hotuna ga su nan guda uku, abin da zan yi kawai, wannan madannin na ƙasa wanda yake ɗauke da logo na WhatsApp, wanda yake cewa add to WhatsApp, sai in danna kansa. Ina danna kansa zai kai ni WhatsApp ɗina. To, Sai wannan, sai in zaɓi WhatsApp ɗin nawa. Gashi ne ya ce, "Would you add kaza da kaza," sunan album ɗin da na creating, to WhatsApp ɗin nawa. Sai in danna add. To shikenan, yanzu ya add. Sai in minimize, in je WhatsApp ɗin nawa. Ina zuwa WhatsApp ɗin nawa na shiga, sai in zaɓi kamar contact wanda nake son in turawa message ɗin. Yanzu bari in yi searching ɗin. Yawwa, wannan contact ɗin. Yanzu sai in danna kamar zan tura message, sai in je wajen emoji ɗin nan in danna. Ina zuwa kansa, danna plus. Yanzu duk stickers ɗin nawa gashi nan za su yi loading. Yawwa, to ga sticker nan da na haɗa yanzu, wannan ta sama, sai in danna kanta. Yanzu duk ga hotunan da suke cikin sticker nan guda uku wanda na zuba. Sai duk hoton da nake son in tura, sai in danna a kansa. Kaga ya fito, gashi nan. A misali ina son editing ɗinsa, zan yi editing. Idan kuma so nake in tura kamar a message haka, sai in je nan ɓangaren stickers haka, duk zan gansu a nan. Yau ga su nan guda uku. Yanzu wannan gashi nan ina turawa, gashi nan ya tafi. Na biyun ma gashi nan, gashi nan duk sun tafi. To wannan ita ce hanya mai sauƙi wanda za ka iya creating ɗin sticker ta WhatsApp domin sharing a groups ko kuma kai sharing ga friends. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sai mun haɗu a bidiyo na nan gaba. Wassalamu alaikum.